Fakafi'uhu, wanda ya muku kyakkyawan aiki to ku saka masa. Shi kyautatawa ga wanda ya maka kyakkyawan abu yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mukafa'a. Shi kyautatawa mutane yakan bautar da zukatan mutane. Idan kana kyautatawa mutane to da ka mallaki zukatan mutane. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. An halicci zuciya akan tana kyautata ma wanda yake kyautata mata, tana ƙaunan wanda yake kyautata mata, sannan kuma tana jin haushin wanda yake munanta mata. Haka Allah ya halicci zuciya. Shine abin da aka ce ahsini ilan nasi tasta'bid qulubahum la talama sta'abada al-insana ihsanu. Ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zuciyarsu, mutane su ta yi maka hidima suna maka biyayya. Sau da yawa kyautatawa yakan sa mutum ya zama bawan mutum bai ma sani ba. Kyautatawa ne kuma. Wannan kuma shine halin manzon Allah. Ba a taɓa ganin mai karamci da ihsani da kyautai irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzon Allah, na zo gurinka ne ba don na yi imani ba, na zo gurinka ne don ka bani kyauta irin yadda aka ce kana kyauta, talauci ne ya kawo ni, ka bani kyauta kamar yadda aka ce kana kyauta. Annabi sai ce to ba ka musulunta ba? Sai ya ce a'a, shi inda a bashi a bashi. Annabi sai ya nuna masa garken tumaki farare sol. A wani ruwayan kuma aka ce zuwa yayi kawai zai shige, sai ya kalli tumaki farare sol a cikin kwari suna ta kiwo. Sai ya ce kai, mai wannan tumakin yana da dukiya, ya ji daɗinsa shi kaɗai. Sahibu haza lazu hazzin azim. Annabi sai ya ce yanzu da ka ji daɗi idan aka ce naka ne? Sai ya ce ai kuwa zan ji daɗi. Annabi sai ya ce to kaɗa an baka. Sai ya fara kaɗa su yana tunanin to wannan da gaske ne kuwa. Sai ya ga sahabban annabi su suke taya shi yana kaɗawa. Sai aka ce ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya. Sai ya fahimci, sai ya tsammaci ba da a ƙwace ne, sai ya tsammaci wasa ake masa. Sai ai ga wasu 100 ma ka haɗa da su. A'a, ce ni ne kuwa? Eh, yana kaɗa su yana dautin da a kira shi a ƙwace. Sai aka sake kiransa aka ce taho. Ya juyo yana tunanin za a ce wasa ake, sai aka ce ga wasu 100 haɗa an baka. Sai ya fita cikin hayyacinsa. Ba musulmi ba ne. Da ya koma gurin jama'ansa kabilansa sai ya ce kai ku zo gaba ɗaya ku rabu da harkan talauci, ku je ku musulunta ku shiga harkan arziki. Ya qaumi aslimu fa inni ji'tu min indi khairin nasi fa inni wajadtu muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ya ku mutane ku zo ku musulunta, wallahi na dawo ne daga gurin wanda ya fi kowa alkhairi a duniya. Haƙiƙa Muhammad, annabi Muhammad, yana ba da kyautan wanda baya tsoron talauci. Ya je kuma yana kiran mutane. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi ya fi dacewa da abin da Saifud Daula yake, Mutanabbi yake yaban Saifud Daula da shi, yake ce wa yawmun bi khaylin tatrudu ruma anhum wa yawman bi judin yatrudu al-faqra wal jadba. Ko wa yawmun, wata rana kakan kori makiya ne da dawakai a gurin yaƙi, wata rana kuma kakan kori makiya ne da kyauta wanda yake yaƙan fari, yake yaƙan talauci. Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a cikin diwan, yake cewa hadallahu aqwaman binuri khawarikin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Wasu Allah ya shirye su da haske na khawariqul ada na manzan Allah, mu'jizozi. Wasu kuma Allah ya shiryar da su ne lokacin da aka zara takwabi a kansu. Wasu suna tsammanin ko wasu suna yada cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yada musulunci ne da ƙarfin yaƙi da ƙarfin takwabi. Ba haka ba ne. Annabi ba da yaƙi ya yada musulunci ba. Annabi ya yada musulunci ne da kyawawan halaye, makarimul akhlaq, husnul khulqi was sayr.